أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 1 ga watan 2 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci, ana surutu. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Ubangiji mu gama lafiya. Allah sa Alƙur'ani ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Ahzabi, aya ta 5, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Ya ce,
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم. وكان الله غفورا رحيما.
Ɗan uwa musulmi, kun ga yadda masallaci ya haska. Ko a Makka, ko a Makka. Allah, yadda muka gyara wannan wuri, Allah ka gyara mana gidaje a aljanna. Da mai taro da mai sisi da aka gyara wannan masallaci, da wanda ya ba da shawarwari masu kyau, da wanda Allah bai ba shi bayarwa ba, gaba ɗaya Allah ka mana buɗi na alkhairi. Allah ka gyara mana gidaje a aljanna, albarka Alqur'ani. Wannan aiki namu, Allah muna roƙonka. Allah Ubangiji, kada ka tabar mana da shi duniya da lahira. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mana sakamako, ya nauye mizanin mu da shi. Sannan wannan abun nan, amplifier da aka sace mana, makirfon ko sunan shi makirfon ne wannan? Da aka sace mana, to Alhaji Muhammadu mai shinkafa ya siyo mana complete. Ita muke karatu da ita yanzu. Shi kuma wanda ya sace mana wannan makirfon, muna ba shi shawara. Tunda dai an ce shi wancan abun da ya ɗauka ba zai yi aiki ba sai an haɗa shi da wannan. Kuma mu kuma tunda ya ɗauki wancan, wannan ɗin ba zai mana aiki ba. To ina ba shi shawara da Allah, wanda ya satan wannan abu dai, ya ji tsoron Allah, ko dai ya zo ya karɓi wannan ɗin ya je ya haɗa, ko kuma mu ya kawo mana mu amfana da shi don Allah. Mu ba, ko ya kawo, Alhaji Muhammadu ya ce ya kawo, za mu siya sai mu fanshe shi. Sai mu fanshe shi ai. Shawaran da muka bashi. Mu dai muna addu'a Allah ya shirye da shi. Ba za mu yi mugun addu'a ba. Amma muna bashi shawara, ko dai ya kawo mu amfana da shi, ko ya dawo ya karɓi wannan ɗin. Za mu iya bashi, ko kuma ya kawo mu fanshi wancan ɗin don ya amfane mu. To Allah Ubangiji ya shirye shi. Wannan me zai maka? Abinda za ka je ka ɗan abin nan kuma ka ci bala'i a kanka, ina amfaninta? Allah ka shiryar da mu. Sannan kuma akwai maƙotanmu nan gida Alhaji Sani ne ba, wato abubuwa ya ta samun gidan. Mahaifiyar yaran ta azidan kwanakin ba, amma Allah ya kawo da sauƙi. Sannan matan gidan gaba ɗaya suka je suka yi azidan a keke nafe. To su ma dai Allah ya kawo da sauƙi, yarinya ɗaya ce wanda ta bugu a idanunta. To shi kuma yau wanda ya gaji Alhaji Sani, wanda mai gidan kenan na yanzu, shi kuma yau sai ya azidan. To kaga wannan jarabta ce ta Allah. Muna fata Allah ya ba su ikon ɗaukan wannan jarabta. Muna addu'a kuma wannan jarabta Allah tsaye da ita haka. Allah ya kare wannan gida nasu. Allah, waɗanda suka yi rauni, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah Ubangiji ka kare mu. Allah Ubangiji ka kare mu, albarka Alqur'ani. To Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ya hana a kira ƴaƴa in ba da sunan iyayensu ba.
Don haka ya ce wannan abun bai dace ba. To a nan sai ya ce ud'uhum li abaihim. ‘Ya'yan da suke ƙarƙashinku na ‘yan uwanku ne ko barori ne wanda kuka ɗauko suna muku aiki, ud'uhum li abaihim, ku kira su da sunayen ubanninsu. Idan yaro sunansa Abubakar, sunan babansa Muhammad, to ku kira shi Abubakar Muhammad. Wannan abu mana yaro su imamu ne ko ya ka mana maganin su. Waye mai surutun nan? La la la. Ai mai alluran nan ma ya zo gashi a nan yanzu. Ku riƙe min imamu din. Yana ina? A'a. To ɗan uwa musulmi, don haka Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku kira su da sunayen ubanninsu. Huwa aqsatu indallahi, shi yafi daidai a wurin Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san ubannin nasu ba, kila sun zo sun same ku ba ku san sunan iyayensu ba, to Allah ya ce duk da haka kar a kira su da sunayenku, ku ɗauke su fa ikhwanukum, ɗan uwanku ne fi dini, a cikin addini, wa mawalikum, da kuma abun jibantar ku, duk ɗawainiyarsu in ta tashi ku tsaya musu, neman aure ku shige musu gaba, wani abu suke nema ku shige musu gaba, shine mawalikum, duk abin da nasu matsalar ne to ku tsaya musu ayi musu, in ji Allah. Walaysa alaikum junahun, amma babu laifi akan ku fi ma akhta'atum bi, cikin abin da kuka cikin kuskure, domin in kun saba wannan abun kafin ya bar bakin ku, kun ga da dadewa. Yan uwa musulunta, irin wannan in ya auko muku a bisa kuskure, to Allah ya ce babu laifi a irin wannan, walakin bil istidraki kenan, sai dai a inda laifi yake, mata ammadat qulubukum, abunda zukatanku suka yi da gangan bayan Allah ya hana, to nan kan za a rubuta muku laifi. Wa kana Allahu, Allah ya kasance gafura, mai gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba akan wannan, rahiman, mai jin kai, mai tausayin bayansa. Allah ka gafarta mana ka jin kayin mu. Sai ya ce
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
Sai ya ce mana
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Annabiyu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama kenan. Aula, shi yafi, bil mu'minina, mu'minin duniya, shi ne mafifici fiye da mu'minin duniya. Duk wani mai imani yana ƙarƙashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a dolensa ne yayi koyi da shi, ya bi hanyar da ya bi, kuma ya bi littafin da annabin ya zo da shi. Min anfusihim, fiye da kawunansu, su so rayuwar annabi fiye da rayukansu. Ɗan uwa musulmi, wannan shine cikan imani. Ko wajen yaƙi aka je kaga wani arne ya taso zai kashe annabi Muhammadu da makami, maza ka yi ƙoƙari ka shiga tsakanin annabi da makami, kai makamin ya sare ka, aljanna ka yi. Wannan ka fifita rayuwar annabi akan rayuwarka. Haka Allah ya tsare manzonsa sallallahu alaihi wa sallama. Haka ake so a yi wa manzon Allah, a kare shi. Shi yasa Allah yake yaba waɗannan sahabai waɗanda suka taimake shi wajen gugurmayya da rayuwar duniya da kuma kafa addinin Allah. A Arafi ma har yana sai musu fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Waɗanda suka yi imani ko fallazina amanu suka ce mi wa azzaruhu, kuma suka karfafi annabi, duk inda yake tafiya zaka same shi a tsakiya, baradensa sun kare gefe da gefe, ba za su bari a taba shi ba. Wa nasaruhu, kuma suka taimaka masa duk yakukukan da ake tafiya, inji Allah. Ulaika ko wattaba'un nurul ladhi unzila ma'ahu, kai daɗin dadawa ma Allah ce sun bi wannan haske da Allah ka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Qur'ani. Sun taimaki annabi, sun karfafe shi, sun bi alqur'ani, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ulaika ko humul muflihuna. Wannan ko kiyama aka tsaya su ne ɗan aljanna masu samun babban rabo. Kaji sahaban annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aula shine mafifici bil mu'minina fiye da mu'mini min anfusihim fiye da kawunansu. Wa azwajuhu, matan annabi sallallahu alaihi wasallama ummahatuhum, uwayen mu'minai ne. Da wannan ne Allah ya haramta idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu to ba za a auri matarsa ba. Kai ko da rabuwa suka yi ba za a auri matan annabi ba. Allah ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Bayan manzon Allah har abada ba mu'mine ba za su auri matansa ba. Allah ya tsare yan uwa musulmi. Don haka ashe kenan wa azwajuhu, matan annabi, ummahatuhum, uwayen mu'minai ne. To da an ce wa mawalikum, waɗannan abun jibantan ku ne, bayi ne da kuka kamo kuka ƴanta su yanzu suka bar ƴaƴa suna ƙarƙashin ku, ko kuma a'a yara ne waɗanda suke ƙarƙashin ku dai ba ku san iyayensu ba. To jibantakan tsakanin juna sai da ya kai kamar kowa zai iya gadon kowa. Idan ka ƴanta bayi suna ƙarƙashin ka, to in ka mutu za su gaje ka ne, ko ku kai ne za ka gaje su? To tunda ba a san kowa nasu ba, ai suna ƙarƙashin ka. Amma idan gado za a yi, wannan ya mutu ga mai gado, Allah ya ce wa ulul arhami, ma'abutan zumunta na haifayya, ba irin wannan ɗan uwantaka na waje ba. To su ne ba'aduhum aula bi ba'adin ay fil irsi, shashi su ya fi cancanta da shashi a wajen gado, amma fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Idan ka je suratul nisa'i ta gaya maka, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna in ba qalla minhu aw kasur. Da yawa aka bar gadon ko dan kadan ne. To waɗannan ne ma'abuta zumunta na haihuwa su suka fi cancantan su gaji juna, inji Allah. Duk yadda kuka yi da walittaka da juna da zama da juna, ba za ku gaji juna ba, sai dai dangantaka na haihuwa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Minal mu'minina, daga cikin mu'minin da suke tare da annabi, wal muhajirina, da waɗanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina. To dangantakansu da lansaru mutanen Madina, abun sai da ya kai kaman za a gaji juna saboda soyayya da juna. To Allah ya ce illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai za ku aikata wa zuwa ga waɗannan da kuke jibantan al'amuransu, za ku aikata musu ma'arufa, aikin alheri. Kuna tare da su, suna ƙarƙashinku, to ba su da gado dai ko? To kafin kai mai kuɗi ko mai gida ka mutu, a cikin dukiyarka waɗannan dukkan lissafa ka ce wane da wane da wane da wane da wane da wane, ko da bayan raina ba su da gado, a ba su kaza a cikin dukiyata. Wannan shine illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Dole ku musu wasiya abin da za a ba su, kar ku tafi ku ba su haka, don ku suke wa hidima, ku suke wa komi, amma ba su da gadon. To sai Allah yayi umurni ya ce illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Yi musu wannan abun, kana zalika, wannan ya kasance da ɗan uwa su gaji ɗan uwa, da maula yayi wa maulansa wato wasiya a bashi wani abu, fil kitabi masqura, yana nan a rubuce a cikin littafin alqur'ani. Sitra sitra. Idan ka je UC ko suratul nisa'i, ita ma ta kawo waɗannan auliya ɗin, yan uwa musulmi. Don haka dai ga abin da Allah ya yi umarni. To sai ya ce mana
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
na ya ce mana Wa idhi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zarfun lima madha min zamani, ka tuna kuma ka faɗa wa mutanenka lokacin da akhadna minan nabiyina mithaqahum, muka riki alƙawarin dukkan annabawa. Malan kaji, bayan an yi amu sai Allah ya ce khassu min al'ammi, kuma ya ce wa minka, ai shi mana cikin annabawa, da kai kanka annabi Muhammad, wa min nuhi, mun riƙi alƙawarin annabi Nuhu, ai shi ma yana cikin annabawa, wa Ibrahima, mun riƙi alƙawarin Annabi Ibrahim, ai shi ma yana cikin annabawa, wa Musa, mun riƙi alƙawarin Annabi Musa, shi ma yana cikin annabawan, wa Isa ibn Maryama, mun riƙi alƙawarin Isa ɗan Maryama. Malam kaji, Wato kan adaful am adaful khas alal ami. Allah ya ce wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wayannan dukansu da ku annabi da na ƙirga ku, mun riki alƙawarin su mai kauri, mun taimake su akan a'da'ihim, akan abokan gabansu. Duk annabin da muka aika, idan arnan zamaninsa sun taso, sai mu murkushe arnan, mu tseratar da annabin da wanda suka yi imani. Wannan alƙawari haka muka riƙe shi har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce mana:
ليسأل الصادقين عن صدقهم.
Ya ce mana:
وأعد للكافرين عذابا أليما.
Allah ya yi wannan kariya, ya tseratar da annabawa da a yi musu alƙawari. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya ce mu mun yi alƙawari, manzanninmu da muka turo sai mun taimake su da wanda suka yi imani tare da su a nan rayuwar duniya, kai ba duniya kawai ba, wa yawma yaqumul ashhadu, dan da taron kiyama zai tsaya, ran nan ma zan taimake su. Kuma ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Nayi alƙawari na Allah fa yake alƙawari na ɗaukan makaina alƙawari na sai na yi rinjaye da ni da manzanni na. Don haka ya turatar da annabi wannan alƙawara da Allah ya cika su. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqakum ko wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah ya kare wannan alƙawari, ya taimaki annabawan nan liyas'ala sadiqina an sidiqihim, don waɗanda suka aiwatar da gaskiya a bayan ƙasa su tambayi an sidiqihim, biyan su ladan gaskiyansu. Duk wanda ya yi aiki, to in ya je Allah yana bin Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Alƙawari ne na Allah. Duk wanda ya yi wannan aiki, to Allah ya ce zai tambayi ladansa. Suna ce rabbana atamim lana nurana ko wa ghafir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ko ba haka suke faɗa ba? Yawa, yan suna ce masa innaka la tukhliful mi'ad. Allah kai baka saba alƙawari. To don haka masu gaskiya za su tambayi gaskiyansu. Wa a'adda lil kafirina, Allah ya tattala wa kafirai azaban, azaba alima mai tsananin zafi in kiyama ta tsaya. Sai ya ce mana:
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم.
Sai ya ce mana:
نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها.
Ya ce mana:
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku waɗanda suka yi imani, udhkuru, ku tuna ni'matallahi, ni'imar Allah alaikum da yayi akan ku. A yaushe? Allah ya ce ibi a lokacin da ja'atkum junudun, baƙaƙen runduna na arna suka zo muku za su kashe ku. Da suka zo suka kewaye Madina, shi ake kira Gazwatul Ahzabi. Wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira da shi da sahabansa suna birnin Madina, Yahudawan gefen Madina da arnan Makka mushrikai suka haɗa kai, aka ce to can ma in an bar shi ma fitina ne, tunda an kore shi a Makka, to a bihi can da shi da ƴan tsirarun mutanensa kawai a gama da su. Don haka suka zo ma annabi da jama'arsa. To Allah ke tunatar da su wannan: ku tuna ni'iman da Allah ya muku lokacin da rundunan arna suka zo muku, suka kewaye birnin Madina akan a kashe annabi, a kashe sahabbansa, musulunci ya kare. Allah ce muku da muka tashi, fa arsalna alaihim rihan, sai muka aiko musu iska, muka ce ta je ta yi wannan yaƙi. Malam, walillahi junudu samawati wal ardi ko rundunan sama ta Allah ne, rundunan ƙasa ta Allah ne. Kuma Allah komai rundunan sa ne. Rashin lafiya wannan da ka gani rundunan Allah ne, mala'iku rundunan Allah ne, tsuntsaye da kuka sani rundunan Allah ne. Ku je ku karanta ɗaya na Babila, su suka kori arna. Ɗan uwa musulmi, iska rundunan Allah ne, sanyi na bala'i rundunar Allah ne, jaura rundunar Allah ne. Allah dai in an lissafa bala'in da yake wajensa, waɗanda sojojinsa ne, in ya ga dama zai saka. Ko mu ne ba su yi yaƙi ba, wannan abun zai yi yaƙi. To na Allah ne gaba ɗaya, Allah kaɗai ya son su. La ya'lamu junuda rabbika a sai dai shi, sai dai ku abun da kuka gani.
Ƙwarai kuwa, duk bala'in da kuka gani rundunar Allah ne, don a kintsa a gyara. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, to sai waɗannan arna sai muka aiko musu wata irin iska, bayan iskar wa junudan, da wasu irin rundunan da ba a saba gani ba, lam tarawha, annabi da kai da jama'an kama ba ku gansu a ido ba. Suwa kenan? Mala'iku. Dan uwa musulmi, wa kana Allah, Allah ya kasance bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa, basira, mai kallon abin da kuke yi. Yace mana:
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار.
Na.
وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر.
Yace mana:
وتظنون بالله الظنونا.
Iz, ku tuna mana lokacin da ja'ukum, wannan rundunar arna suka zo muku, min fauqikum, ta sama da ku, duk duwatsun Madinan nan baƙaƙen arna ne da makamai. Wa min asfala minkum, suka zo ta ƙasa kuma, rundunan sama suna kan duwatsu, wayannan ko suna kwaruruka ta ƙasa da ku. Wa idh zaghatil absaru, a lokacin da idanu suka wika suka tsorita, idanunku ya ku sahabai. Wa balagatil qulubul hanajira, numfashi ya zo makoshi, wato ya kusa ya fita saboda tsoro. Kai a lokacin ku sahaban annabi, wata zunnuna billahi, har kuka yi ta zata wa Allah azzununa, zato mummuna. Kuna ce shakkance anya taimakon da Allah ya mana nan ku gaskiya ne? Kaji zaton da suke yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Haka ne malamin su, hunalika ibtuliyal mu'minun, a can din inda Allah yake labari a wannan zagayen Madina, ibtuliyal mu'minuna, ana aka jarrabi mu'minai, wa zulzilu, an girgiza mu'minai sahabban annabi, zilzalan, wata irin girgiza, shadidan, mai tsanani. Rannan duk munafukan da ke cikin su rannan suka fasa addini. Eh, suka ce sun kai su za su haɗe da arna, in ji Allah ta bara. Wata suka gudu, duk suran nan za ta ba mu labarin su. Sai ya ce mana:
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Wa idh yaqulu almunafiquna, kuma ku tuna lokacin da munafikai suke cewa, wallazina fi qulubihim maradun, wa'anda a cikin zukatansu akwai ciwo na munafurci. Wasu maluman suna kasawa kashi biyu ne, wasu kuma suka ce a dukkan munafukan ne, ƙarin bayani ne. Wato akwai munafukai tantagariya, akwai ko masu karɓar shawaran munafukai. A zo a ce yanzu kaiwa ne, yanzu haka za ka yi kaza kaza, sai a samu su shakka. To su kuma su ne ake kiransu fi qulubihim maradun. Amma wasu suka ce ai duka ma gaba ɗaya kawai munafukan ake magana, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, gaskiya abin da ya faru yadda arnan suka zo, abin da Allah ya mana alkawari da manzonsa ba komi ba ne illa gurura, sai dai rudi. Wato suka ce ƙarya Allah ya musu, manzon Allah ƙarya musu, yaudara ne. Yau arnan nan za su kashe su, in ji munafukai fa. Sai ya ce:
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم، يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
Ya ce mana:
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة، يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
Ya ce mana:
إن يريدون إلا فرارا.
Wa idh qala ta'ifatun minhum, annabi ka tuna, kuma ku tuna ya ku mu'minai, lokacin da wasu yanki daga cikin su, su munafukai, suke cewa mutanen birnin Madina, ya ahala Yathriba, ya ku mutanen garin Yathriba. A lokacin ana kiran kewayen Madina Yathriba, sai da manzon Allah yayi hijira ya koma ita cikinta, sannan aka kira ta Al-Madinatu, Al-Madinatul Munawwara. Amma lokacin Yathriba ake kiranta, lokacin da Yahudawa suke mulkinta.
Ya suka ce ya ala Yathriba, ya ku mutanen Yathriba, la muqama lakum, ba ku da wani muqami, ba ku da wurin zama, ba ku da matabbaci anan, farji'u, ku koma, wannan yaƙi ya fi ƙarfin ku. Wa yasta'dhinu fariqun minhumun nabiyya, sai ga wasu yankin jama'a daga cikin su suna neman annabi ya musu izini. Yaquluna, a wajen neman izinin suna cewa inna buyutana aura, ya Rasulallahi, gidajenmu a tsaraice suke, mu ne ba mu kintsa gidajenmu ba, ba a shirin da muka yi ba, kaza kaza. Suka kawo uzuri da hanzari na ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya kawo maza ya ce ƙarya suke maka annabi, wa ma hiya bi auratin, gidajensu ba a tsaraice suke ba, ƙarya suka maka. In yuriduna ay manfiya ma yuriduna, ba abinda suke so suke nufi illa firara min alqital, sai dai gudun yaki kawai. Ƙarya suka maka annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce mana
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها.
Ya ce mana
ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Ina ce ai kira'an biyun zaka yi daga koma ai. Ina ce kira'an biyun zaka yi musu, ashe ɗayan ce ka koma. Walau dukhilat alaihim min aqtariha, su wayannan munafukai da suka shirya irin wannan abu za su gudu wajen yaƙin nan, wato da an shigar musu da arna min aqtariha, daga sasekun Madina, sun masannan su'ilul fitinata, aka nemi haɗin kai tare da su da arna, la'atauha ko la'atauha, da sun ji wa wannan haɗin kai, da arna sun shigo musu, sun zo sun ce ku zo mu haɗa kai mu yaƙi annabi da sahabansa, munafukan nan ran nan da suka tsorita, la'atauha, da sun je ma wannan haɗin kai, in ji Allah. Allah ya ce da ku sun je sun haɗa kai da arna akan za su kashe annabi da jama'arsa, wa ma talabbathu biha, da ba za su zauna a cikin birnin Madinan ba ko ya sariban illa ya sira, sai ɗan ƙanƙanin lokaci. Da sun ga aikin Allah, da Allah ya murkushe su. Sai ya ce mana
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار.
Ya ce mana
وكان عهد الله مسؤولا.
Wala qad, lallai haƙiƙa su waɗannan munafukai da waɗanda cikin zukatansu akwai ciwon munafurci, kanu sun kasance kafin a haɗu wajen yaƙin, ahadullah, sun yi wa Allah alƙawari, min qablu, kafin a game, in ji Allah, akan cewa la yuwalluna al-adbara, ko an haɗu za a gauza yaƙi su ba za su juya da baya su gudu ba, in ji Allah. Wa kana ahadullahi, gashi alƙawarin Allah ya kasance mas'ula, abun tambaya. Sai gashi sun zo suna neman annabi, wasu ma sun silale ba a sani ba. Sai ya ce
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل.
Ya ce
إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Kul, annabi sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa musu, gara ma su dage da imani su haɗu aje a yaƙi arna. Lan yanfa'akumul firaru, wannan gudu da za ku yi ba zai amfane ku ba, in farartum minal mauti, in kun guje wa mutuwa a wajen yaƙi. Awil qatl, ko kuma kun guje wa yaƙi, kun tsaya ku yi yaƙi. Wa idan da wannan abu duk da suka yi buri ya auku, Allah ke gaya musu, la tumatta'una, ku da ba za ku ji daɗi ba, ko ba za a ji yadda ku daɗi a garin Yasariba ko Madina ba, illa qalila, sai ɗan ƙanƙanin lokaci Allah zai gama da ku. Sai ya ce
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة.
Ya ce mana
ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce idan sun gudu a wajen yaƙi ko suna tsoron kar a kashe su, ba shakka sun gudu, to ka ce musu man zallazi ya'simukum minallahi, ay min bala'illahi ko min azabillahi.
Ka gaya musu, to wa zai kare su idan Allah ya turo musu bala'i kuma? In Allah ya turo musu musifa, ka iya ka gudu, amma in ka gudu Allah ya riƙe ka auren, ya za ka yi? Ciwon ciki kawai mai tsananin an ɗora maka, ba abin da za ka iya yi. To ka ce wa zai kare su daga azaban Allah idan sun gudu a wajen yaƙi? In arada bikum su'an, idan Allah ya yi nufin ku da mugun abu zai same ku, wa zai kare muku? Awil qatli ko Aw arada bikum rahama, ko kuma in Allah ya yi nufin ku da rahama, waye sai ya ƙwace muku rahaman nan?
أراد بكم رحمة.
Babu, inji Allah. Kaji tambayan da Allah ya musu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wala yajiduna lahum, ba za su samar wa kansu, min dunillahi, koma bayan Allah, waliyan, wani wali da zai kare tsakaninsu da Allah ba, sai ya kama su. Wala nasira, ba za su samu wani mai taimako, almani'u liwuqu'il azabi alaihim, wanda zai zo ya hana aukuwan azaban nan a kansu, to yana ina a duniya? Ba su da shi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Allah sa a mizani. Qad haqiqa harfu ta haqiqi. Ya'lamu Allah, Allah yana sane da al-mu'awwiqina minkum, masu moƙewa daga cikinku su shiga lolloki, su je kuma suna zuga mutane, Allah ya san da su. Wal qa'ilina, masu faɗawa, li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, su ce musu halumma ilaina, kar ku je yaƙin nan, ku tafi zuwa gare mu, mu zo mu kuya. Wala ya'tuna al-ba'sa, ba sa zuwa yaƙin nan idan an yi kiransu zuwa yaƙi, illa qalila, sai ɗan kaɗan ɗan kaɗan suke zuwa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير.
Ya ce mana:
أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Ya ce: Ashihatan alaikum. Kalmar ashihatan tana ɗaukan rowa, tana ɗaukan kwaɗayi. ‘Yan uwa musulmi, ashihatan alaikum, su waɗannan munafukai kuma masu kwaɗayi ne a wajenku, kuma masu rowa ne in sun samu al'amarinsu ba su son ku samu alheri. Amma fa idan kun samo ganima, wato za su zo su same ku kuma su ce ba muna tare da ku ba. Suratul Nisa'i haka take faɗa mana ko?
كأن لم يكن بينكم.
Eh? Ka Allah ya kun bainakum wa bainahum mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Haka suke faɗa in kun samo ganima suna riba, kuna ribawa, sannan kuma ba su son ku samu alheri, sannan kuma masu kwaɗayin abun hannunku ne. Fa idza jaa al khawf, idan tsoro ya zo aka ce ga arna fa sun zo sun kewaye, ra'aitahum, zaka gansu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yanzuruna ilayka, suna kallo zuwa gare ka, zaka ga taduru a'yunuhum, idanunsu yana zagawa, ya birkice, ya tsorita. Idan kaga idon ya birkice, kallabi ka ce wannan ne da yugusha alaihi minal maut, da aka lulluɓe shi da magagin mutuwa, wato ido ya waika saboda tsoro, haka za ka ga idanunsu. Fa idza zahaba al khawf, idan tsoron ya tafi, aka ce arnan sun tafi, babu sauran ko ɗaya, ko kuma an gama da su, to salaqukum bi alsinatin hidadi, za su bi ku da harasa masu kaifi, surutun ƙarya, surutun banza na ƙarya da wofi bayan da sun buya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ashihatan, zaka gansu suna masu tsananin kwaɗayi, alal khairi, akan alheri, amma gashi munafukai ne. Ula'ika, irin waɗancan mutane da Allah ya gama bayanin su yanzu, lam yu'minu, ba su yi imani ba, ƙarya suka yi. Fa ahbata Allahu a'malahum, duk aikin da suka yi tare da annabi ko wanda suka yi su kadai, Allah ya ce Allah ya rusa shi gaba ɗaya. Yanzu sun koma zero, ba su da komai ga aikin addinin musulunci. Wa kana zalika, ai kai ne kai mamaki, Haka in alallahi a wajen Allah yasira abu ne mai sauƙi. Wanda ya ce zai rusa ayyukan annabawa ma in sun masa shirka, to balle wani mutum haka. Ba annaba ya ce walau asharaku la habita anhum ba, inda annabawansa sun masa shirka da ya rusa aikin su, to balle aikin munafukai. Ya ce ma annabi la in asharakata la yahbatanna amaluka. Annabi Muhammadu, idan kai min shirka, aikin ka zan rusa, aikin ka zai rushe. Yau balle wani mutum, yan uwa musulmi, ai ya rusa aikin munafukai su koma zero, ba su da komi, mai sauƙi ne a wajen Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Da. Ya hasabuna al-ahzaba, suna zaton rundunan arna, su munafukan ba, rundunan arna lam yadhhabu, ba su tafi ba, har yanzu ba su fito cikin lullokin da suka buyan nan ba. Ashe lokacin ma arna gaba ɗaya iska ya watsa su, mala'iku ba sauran kowa, amma suna can a ɓoye. Wa in ya'til ahzab, idan rundunan arna sun zo za su yaƙi, ya waddu waɗannan munafukai suna buri lau ina ma da annahum, lalle su lokacin da kafirai suka zo suka riske sun nan, baduna, da sun tafi can suna kwana fil a'rabi, a cikin Larabawa na ƙauyuka, ba sa cikin garin Madina. Sai dai yas'aluna an anba'ikum, su zo suna tambayar labarin ku kai annabi, kai da mutanenka. An ce arna sun zo, e yaya? Suna son su ji an kashe annabi, suna son su ji an kashe sahabbai, suna tambayar labari a tauri. To da haka suke so, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walau kanu fikum, irin waɗannan mutane, annabi sallallahu alaihi wasallama, da sun kasance a cikin ku ne a matsayin za su yi yaƙi tare da ku, ko sun shigo ku, ma qatalu, ba za su yi yaƙin ba, illa qalilan, sai ɗan kaɗan, sai dai su ɓata fagen daga su. Allah yake cewa wala awda'u khilalakum yabghunakum fitnata wa fikum sama'una lakum. Inda sun zo ma da sun aukar da fitina tsakanin sojojin annabi da sojojin annabi, su yi ta zuga su ga maganan banza har su sassabtar da imanin waɗansu. Allah ya ce ko da sun kasance cikin kuma, to da irin wannan illan za su muku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Eh mana, amma kayan niyan ka ci mutuncin fikan ka ji musu maki da yana maka dariya. Eh, Allah ya ce ko da yake sai a zaga ta wani bu'ai, sai ka kawo masa alaihullah mu ga yadda zai shi ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi, lalle haƙiƙa kyakkyawan kwaikwayo shine uswatun hasanatun, kyakkyawan kwaikwayo, duk abin da annabi yayi ya kasance a gare ku, ku kwaikwayi annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shine manzonku, shi ke magana da Allah, shi aka turo alƙur'ani zai ce muku ayi kaza a bar kaza, kuma ku tashi mu yi kaza, Allah ya turo mana, ku tashi mu yi sallan asuba, ku tashi mu yi sallan azhar, ku tashi mu yi sallan la'asar, ku tashi mu yi sallan magariba, ku tashi mu yi sallan isha'i. Ga azumi ya zo, ku zo mu yi azumi, ga ku zo mu hudda zakka, ku zo mu yi aikin haji, ku zo mu bi iyaye mu kyautata musu. Manzon Allah duk shi ya zo da shi daga Allah. Don haka duk abin da manzon Allah ya aiwatar, to mu ne dole ne su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma liman kana yarjullah, ga wanda yake kaunan gamuwa da Allah ya tamu aljanna. Liman kana yarjullah wal yawmal akhir, ga wanda yake kaunan Allah, wato gamuwa da Allah da ranan ƙarshe ya samu aljanna. Ga wanda yake tsoron Allah kuma yana tsoron alahira don kar ya shiga wuta. Wa zakara Allah, kuma ya ambaci Allah kafiran da yawa. Eh, kasiran da yawa, domin in ka lissafa salloli biyar ɗinan da muka yi, ran da ka samu dama ka zauna a naɗe Kaga sallolin nan kakaf kafin ka gama su na rana ɗaya, ka lissafa kabbarori nawa ka samu a sallan kawai, banda tasbihi, banda ta kabbaran Allahu akbar, Allahu akbar. Kowa ya lissafa ya gani a sallansa ta rana kabbara nawa ka samu, sau nawa ka kira Allah a cikin sallolin farilla daga asubahi zuwa isha'i. Lalla ku lissafa, kowa ya lissafa ga abin da ya samu. Dan uwa musulmi, wa zakara Allah, suka ambaci Allah kasiran da yawa, sai Allah ya ce mana:
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Ya ce mana:
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Kun ga ka munafukai waɗanda suka ga arna suka ce ma wa adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Suka ce Allah da manzo ba alƙawarin da suka mana sai dai na rudi kawai. To ga mu'mine kuma kishiyan waɗancan. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da kuma su sahaban manzon Allah mu'minai suka ga al-ahzaba, rundunonin arna baki irin za a game a wajen yaƙi, ƙalu, sai suka ce haza, wannan rundunar Allah, kai rundunar arnan, ma wa adana Allah, shine wanda Allah ya mana alƙawari cewa in mun gamu da su za mu gama da su. Wa rasuluhu, su ne manzon Allah, Allah ya aiko shi ya gaya mana ga alƙawarin da Allah ya mana. Suka ce kai, wa sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya, wa rasuluhu, manzon Allah ma yayi gaskiya. Wa ma zadahum ay kasratul kuffari, wannan yawan arna da suka hanga bai ƙara musu komi ba illa imana, sai ban gaskiya. Jikinsu yayi ƙarfi, imani ya taso musu, wa taslima, da sallamawa wa Allah, duk abin da zai faru ya faru. Malam, kaji mu'mine da suka ga arna, sai ya ce mana amin barka.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah ya ce minal mu'minina, ai dole wannan abun ya auku. Allah ya ce minal mu don daga cikin mu'minin rijalun, akwai dakaru waɗanda kai tsaye ba su da tsoro, kuma sadaku, sun gaskata ma ahadullah, abun da suka yi wa Allah alƙawari cewa in arna sun zo za su tsaya tsawon daka su yi yaƙi, ba za su gudu ba, kuma sun tsaya sun yi yaƙi ba su gudu ba. A wajen yaƙin faminhum, daga cikinsu, man qaba nahabahu, ai man qaba hajatahu, daga cikinsu akwai wanda biya bukatansa, shi shahada ya je nema. Don dama imanan wa taslima, sun sallama, in mutuwa mutuwa, ka shahada shahada, in nasara nasara. To daga cikinsu sai aka kashe wasu suka yi shahada, su ne Allah ke ce musu minhum man qaba nahabahu, daga cikinsu akwai wanda ya biya bukatansa, shi bukatansa ya je a kashe shi ya yi shahada, shi aljanna ce a gabansa, to bukatansa ta biya. Wa minhum, daga cikinsu, man yantazir, akwai mai jiran biyan buƙatar tasa, ba a kashe shi a wannan yaƙi ba, amma yana burin a wani yaƙin yayi shahada. Malam, kaji mazaje, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai, waɗannan duk da tsanani, duk da yawan ƙarna, duk da makaman ƙarna, wa ma baddalu tabdila, ba su canza wa Allah alƙawarinsa ba. Malam, kaji mazaje. Sai ya ce:
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين.
Imana.
ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم.
Ya ce:
إن الله كان غفورا رحيما.
Liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim, Allah zai sakan kama waɗanda suka yi gaskiya bi sidiqihim, da gaskiyarsu, ayyumal qiyamati, ranar tashin kiyama. Wa yu'adhibal munafiqina, Allah zai azabtar da munafikai kuma in sha'a, idan ya ga dama ya shiga tsakaninsu da tuba, ba za su iya tuba ba sai sun game da shi ranar kiyama a sa su a wuta. Au ko kuwa ya tuba alaihim, Allah ya karɓi tubansu tun kafin su mutu, su tuba su bar munafurci su koma imani tsantsa. Wannan Allah ya so su da rahama kenan. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance gafura, mai gafara, mai rufe laifi, rahima, mai jin ƙayin bayi. Allah ka gafarta mana, ka tausaya mana.
Sai ya ce,
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Ya ce mana,
وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
A wannan yaƙi dai da arnan nan suka zo suka kewaye annabi da jama'arsa akan su kashe annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabansa, daga nan musulunci ya ƙare. To haka dai wannan abun ya tashi a banza a wajensu. Wa raddallahu, sai Allah ya mayarwa alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta, bi ghaizihim, da fushinsu da ƙyacewansu da mugun tanadinsu nasu kashe annabi da sahabai alaihimus salatu wassalam. Allah ya ce lam yanalu khaira, ba su samu alherin da suke nema ba. Su a wajensu su kashe annabi, su kashe sahabai, a gama da musulunci alheri ne a wajensu. To ba su samu wannan alherin da suke nufi ba. Ai ba su sani ba ne. Wa kafa Allahu mu'minina alqital, ai Allah ya isa mu'mini yaƙi. Idan ya ga dama sai ya ce kar kowa ma ya fita. To ko a wannan yaƙin iska da mala'iku suka watsa su, mu'mini ba su sa hannu ba. Yan uwa musulmi, sun dai fito su yi daga, amma Allah ya turo iska da mala'iku suka watsa wannan arna. Ai Allah ya isa mummunai yaƙi, yana sawa a je a yi yaƙin ne wai saboda ko akwai masu neman aljanna. La tukallafu illa nafsaka wa haridil mu'minina. Annabi ba wanda aka tilasta wa yaƙi sai kai, amma ka kwaɗaitar da mu'mini ko akwai mai son aljanna in kiyama ta tsaya. Kaji dalili. Sai ya ce mana, wa kana Allahu ko Allah ya kasance qawiyya, mai ƙarfi ne.
وكان الله
Yo Allah ko in ya tsaya a daga, duk duniya ta tsaya a daga, wa zai yi rinjaye? Allah zai rinjaye malam. Aziza, mabuwayi ne, babu abin da zai taso ya gagari Allah. Sai ya ce mana,
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب.
Ya ce mana,
وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Na shikenan ayar go. Allah ya ce wa anzala allazina zaharuhum min ahli alkitabi. To ta wannan hanya ne Allah ya sauka anzala allazina zaharuhum, Allah ya saukar da waɗanda suka fi ƙarfin annabi da mummune da tunaninsu, min ahlil kitabi, daga mutanen Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara waɗanda suke gefen Madinan nan, da shugabannin Makka Yahudawa wanda suka haɗa kai da arnan Makka. To da haka Allah ya saukar da su min sayasihim, daga mukaminsu. Suka waye gari babu, don suka ce idan sun koma Madina, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal. Idan mun koma birnin Madina, duk bakin haure da su, wai annabi da mutanensa, to idan muka je mu fudda su mabuwaya masu mulkin ƙasar mu, in mun koma sai mu fudda kaskantattun nan baki, ai ba ƙasar su ba ne. Allah ya ce musu ayya walillahi al-izzatu wali rasulihi. Ai ba su sani girman na Allah ne, girman na manzon Allah ne, girman ne na mummune ne. Su ne Allah ya sa musu taimako. To Allah ce ta wannan hanyar Allah ya saukar da su min sayasihim, daga mukaminsu na aka samu siyasa. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, malam suka yi ta gudu suna buya. Fariqan, wasu yankin jama'a kuka zo ku musulmi, taqtuluna, kuna kashe su, wa ta'siruna fariqa, wasu kuka zo kuna aure su a ribatattun yaƙi, malam firsinonin yaƙi. Kun kashe na kashewa, kun kama bayi firsinonin yaƙi a hannunku. Sai ya ce,
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها.
Ya ce mana,
وكان الله على كل شيء قديرا.
bayan Allah ya zazzage su, ya sauke su daga mukaminsu, an ƙwace mulki. Wa auratakum, kai annabi da kai da mutanenka Allah ya gadar muku ardahum, ƙasarsu gaba ɗaya, wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wa ardan, da wata ƙasa ma lam taquha, wanda digadigen ku ba su taka su ba. Su ma sun gudu sun bar muku. Malam ku ji taimakon da Allah ya ma annabi. Duk wayannan annabi da jama'arsa suka mallake su, Kuma kar ka yi mamaki don sun mallaki dukiyan da ƙasar da gidajen. Allah ya ce musu fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Duk inda kuka gwabza yaƙi da arna, kar ku shakkan cin dukiyan da ƙwace duk abin da kuka samu a wajen ku halal ne. Halattawa sai dai Allah. Don haka kai tsammani an yi ba daidai ba, halal ne gare ku. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allah, Allah ya kasance ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai, jama'a, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, kadira, Allah shine mai yawan iko akai. Sai ya ce mana:
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا.
Imana.
إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتئكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Sura ta mana labarin yaƙi, ta mana wa'azi, ta yi mana maganar munafukai, ta yi mana maganar mumune na mutanen Allah. Yanzu kuma za ta faɗa gidan annabi da kansa, sallallahu alaihi wa sallama. Inda ku menene ji Hausawa? Mata mai ake wani washi ake musu? In ba ku, in kuna gida, gida ya ɓaci ba da. To ga gidan annabi matsala ta shiga. Mata, ai mata sarakuna ne mala. Mata sarakuna ne. Kaga dai in kai annabi ne ka aure ta, dole sai ka rusuna. In kai sarki ne ka aure ta, sai ka rusuna. In kai Alhaji ne ma sai ka rusuna. Ka gama bankaura da zare ido a waje. Zuwa kusan biyu an ce sun biyo bannan mutane. Sai Alhaji ya dawo. Yanzu Alhaji tun da safe dai. To magana ta kare. To ga gidan annabi sallallahu alaihi wasallama. Matsalar ta shiga matsalar mata. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Matsala fa ta shiga, sai Allah ya yi shari'a tsakanin su tukunna. Ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallama, qul li azwajika, ka faɗa wa matan kan nan. Ka ce musu in kun tunna, idan kun kasance turidinal hayatar duniya, kuna son rayuwar duniya ne zallanta, wa zinataha, da ƙawanta. To fata'alaina, ka ce musu ku zo, umatti'ukunna, in ji yadda ku daɗi, irin abun da shari'a ta ce in za ka saki mata ka musu alheri, ku zo in muku wannan alheri. In na muku wannan alheri, wa usarrihu kunna, in sake ku sarahan saki jamila mai kyau irin na musulunci, maimakon tashin hankali. Malam, Allah ya ce ya kira su ya gaya musu haka. Malam, ka ji da Allah. Kuma Allah ya musu togaciya, ya ce idan sun ƙi suna maka wannan tawaye, sun ƙi su rusuna maka, sun ƙi su biyayya gare ka ga dokokin Allah, to asarahu in tallaka kunna an yubdilahu ko yubaddilahu azwajan khairan min kunna, muslimati, mu'minati, qanitati, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, sayyibatin wa abukara. Idan akwai mai gadaran ita yarinya ce, to za a bashi dan mata. Idan akwai gadara wanda mace ce ita kosassa ta isa lokaci sama da 30, to za mu bashi bazaware. Shikenan, ta ko'ina an toshe. To malam, kaga abu yayi tsanani malam. Allah ce zan canza su, a canza maka su annabi sallallahu alaihi wasallama. To in haka suke so, ka kira su ka ce zan jiyar da ku daɗi kuma in sake ku saki mai kyawu irin na musulunci. Yace gaban.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Mata wasa ne? Ai duk wanda kaje yana cewa ni mace ba ta isa ta min haka ba, a jeje wata ran za ta yi. Wa in kuntunna, annabi ka ce musu idan kuma kun kasance turidina Allah, kuna nufin Allah ne, komai za ku yi domin Allah wa rasulahu, domin manzon Allah, ku bi dokokin Allah da manzon Allah ya zo da su, wa daral akhirata, kuna son gidan lahira shine aljanna. To idan haka ne ku gyara halayenku. Fa inna Allah, lalle Allah, a'adda lil muhsinati minkunna, Allah ya tattala wa duk wacce take aiki domin Allah, tana biyayya ga Allah, tana biyayya ga manzon Allah, min kunna, daga cikin ku, ya tattara mata ajaran lada aziman babba, shine gidajen aljanna. Yace
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Ya ce mana
وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, bana ba su samu daraja ba da Allah. Ya ce man ya ati min kunna bi fahishatin, duk wanda ta kuskura daga cikin ku ta zo da alfasha, saƙon Allah, mubayyinatin ko mubayyinatin, bayyanan na gashi a fili an kama ta da sako, to yuba aflahal azab, ita za a ninka mata azaba duk ifaini ninki biyu. Yadda in matar ba manzon Allah ba ta yi za a mata 100 misali, idan matan manzon Allah ne za a mata nawa kenan? 200. Don ku eh? Ala mu za kenan sai a yanke kai ba da kawai eh. To kun ga kenan ɗan uwa musulmi shine adalci na Allah. Don a ce wani gun ya ce musu lastunna ka ahadin minan nisa'i, tunda kuka auri manzon Allah ai ba ku zamo ɗaya da kun yi daidai da ɗaya daga cikin mata ba, ai ku suka mu daraja. Matan manzon Allah, manzon Allah aljanna yayi, su in sun bi manzon Allah fa shi wannan daraja ta samu. Yace duk wanda ta kuskura ta zo da alfasha bayyanan na gashi a fili, to ba ablahal azabu, za a ninka mata azaba bai ifaini ninki biyu. Wa kana zalika ala Allah yasira. Ai a wajen Allah abu ne mai sauƙi. Yo annabawa ma ce zai bata da su in sun saba masa, balle matan annabawa. Yan uwa musulmi, lokaci ya ko abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin dare ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka zauna da ita lafiya, ka kare mu da wannan fitina, ka kawo mana kwanciya da kwanciyar hankali da amana. Allah wannan tsanani da ake ciki, rashin abinci da kuma rashin ciniki na kasuwanci, Allah ka dawo da walwalan kasuwanci. Dan kasuwan mu Allah ya ƙara falala, wanda suke da jari Allah Ubangiji ya ƙara ya sa albarka, wanda ba su da shi Allah ka ba mu albarka alqur'ani. Allah ya kare mu dukkan sharri. Muna addu'a ga sauran ƙasashe ɗan uwan mu wato makotan irin su Nijar da sauran ƙasashen sauran musulunci, Allah Ubangiji su ma zama da su lafiya, ya sauka musu da walwalan arziki da amana. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Alhaji Muhammadu kana ta za Allah shi kare mu.
Malam Gali, ina son gani.